يشرب. ومن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. وموسى وإبراهيم والروح كلهم توصل بالحادي الأمين فقربوا. هو الكامل المحمود والسؤل والمنى، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق محضب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليه صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالمصطفى الجد يكسب. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دهرا تقرب حق قدره ومقداره العظيم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yau muna 8 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam faran jakada daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda kuma shine ya daidai da 11 ga watan Maris miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2022 daidai, a garin Lakwaja, unguwar Madabo, a gidan ‘ya'ya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Mun taru don yin tadrisi a cikin sha'anin Sayyidina Rasulullahi da kuma taya ɗaya daga cikin aminai kuma jika ga manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, taya shi murnan karuwa, taya junanmu murnan karuwan da muka samu na iyali. A hadara ta sharifai da muke tare da su a wannan kila ba zai iya yiwa in kama kowa da sunansa ba, amma Sharif Musaddiq ina mataba anku a Facebook. Yau ga mu a majalisi ɗaya, Allah ya ƙara girma karanci alfarman shugaba sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Hadara ta babban liman kuma chief imam na limamai na Kogi State, Alhaj Al-Imam Muhammad Al-Aminu Shaban alladhi ismuhu wafaqahu sammahu, da sauran limamai. Hadara ta Maulana ad-Doktor, ku yi mana afuwa, wallahi ana na zama irin ta Hassan, ko Allah ya kara mishi yadda, da yake cewa uzakiru ala ar-rasuli fala ara laha muhsiyan nafsi wa nafsi taballad. Hassan fa, wanda ya rayu da shugaba sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, ya rera ma manzon Allah baitoci waƙa, har manzon Allah ya ce Hassanu zo, wai wannan shi'ir ɗin shi menene mashi'ir ya Hassan? Ya ce ya Rasulullahi shay'un yakhtaliju fi sadri fa yanṭaliqu bihi lisan. Amma Hassan duk da wannan abin da ya samu, wata rana yake cewa wallahi wai zuciyan shi ma ta koma fariga. Ko wannan da Qur'ani ke gaya mana wa Ummu Musa farigan, shine wa nafsi taballadu din, wai ban san komai ba, babu abin da zan iya faɗi a cikin ala'ar rasul. To yan uwa, babu buƙatuwa ga almajiri irina a gaban wa'annan bijimai na malamai, amma mu sani manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam shine duka, kuma duka da gare shi take, kuma manzon Allah shine tambaya, shine kuma abin da ake tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Sheikh Islami yake cewa fa a'ta Rasulullahi Wa huwa habibuhu fa kullu kabirin indahu la saghir. Zatin Allah ya ba manzon Allah, ya ba manzon Allah, ya ba sayyidina Rasulullah. Duk wani wanda aka ce shi babba ne, to idan ga manzon Allah sunan shi dan ƙarami.
Dole.
Shi yasa in Allah zai magana da ulul azmi minar rusul a cikin Alqur'ani, idan ga manzon Allah to su ma ba sunan su ma manzannin da ake ma wahayi, saboda da wanda ake ma wahayi shi kadai. Ko ba suratu shura ta gaya mana shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka ya rasulullah sai me wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi.
Sallallahu alaihi
Saboda ga manzon Allah ne su wa'annan ulul azmi din, to Allah ba zai ce yana musu wahayi ba, sai dai ya ce yana musu wasici, yana musu wasici. Shine mai waƙa yake cewa wa anta babullah kullu imri'in atamin ghayrika la yadkhul. Manzo Allah kai ne babin zatin Allah. Duk wani da yake nufin isa zuwa ga hadaran Allah, idan ba da kai yabo ba ya Rasulullahi, ba zai shiga ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam shine masoyin Allah, shine zaɓaɓɓen Allah, shine badaɗayin Allah, shine sirrin Allah, shine taskan Allah. Duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi to ya bawa manzon Allah. Don haka idan kana son Allah yarda da kai, gurin manzon Allah kaɗai za ka in yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'min. In kana son ka bi Allah kai tsaye, wanda za ka bi shi ne, in ka bi shi ka bi Allah, shine sayyidina Rasulullahi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Don haka manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, in kai mubaya'a da shi ma sai Allah ya ce kayi mubaya'a da shi. Kuma ayan bata ce fa ka annama ba, ko bata yi tashbihi ba, sai ta yi amfani da adatu hasri. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ba tashbihi. In kayi kawai saboda duk abin da yake na Allah ne to abun manzan Allah yake. Manzan Allah ya yi mana alfarma. Dukkanmu muna rayuwa a cikin alfarman manzan Allah. To kenan ya cancanta mu ta maulidi. Ƙila mu iya kama hanya ta ƙoƙarin bayar da abin da mu ma aka yi mana, domin shi mutum kawai da Allah ma gashi can hadisin da ke cikin Muslim na Imam Ahmad, hadisin Jabir, ai mu ɗinnan daga hasken manzan Allah ne, daga hasken Allah ne. To ai wannan alfarma ce a ce mu daga hasken Allah ne. Ko hadisin Jabir, khalaqtuka min nuri wa khalaqa kullu shay'in min nurika, ko hadisin ya Jabiru inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa nuru nabiyyika min nurihi, ko wa ja'ala dhalika an-nuru yaduru bil qudrati haythu sha'a Allah wa lam yakun fi dhalika al-waqti lawhun wala qalamun wala jannatun wala haka. Wannan dai muhalli shahid a ciki, wannan alfarma ne a ce mu ɗinnan daga hasken Allah. Manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam ya mana alfarma, ya zo mana da tauhidi, ya zo mana da alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da dukkan ƙasa ta zama masjidan wa tahuran. Da sai ka nemi masallaci.
Wannan ya isa alfarma.
Idan za ka yi sallah a Lakwaja ba masallaci sai a Abuja, to sai ka tafi a Abuja, in kai sallah sai a ansa. Manzon Allah ya zo mana da alfarma ta gafara. Ko da in ka yi laifi sai ka nemi annabi daga cikin annabawan wannan zanabin, ka ce ya annabi ka roƙan mun ubangijinka, sai a gafarta. Idan ba haka ba kuma Allah ya yaya laifin kowa ya gani.
Amma da manzon Allah ya zo har ya zo mana da wata sallah sunanta, malamai wasu suna cewa salatu tauba. Idan kai nafila raka'a biyu ka ce astaghfirullah na tuba, sai Allah ya ce na yafe maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan alfarman ta sayyidina Rasulullahi ba za mu guce ba a wannan duniyan, a cikinta muke motsi, a cikinta muke kaiwa muke kawowa. Wannan alfarman ita ce za ta yi ta tafiya har ranar tashin alƙiyama, ranar da ba kowa ba komai sai manzon Allah, ranar da duk wani mai girma ranar ta kan shi yake.
Sai Muhammadu Rasulullah.
Annabawan Allah suna Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi abin da yake cewa ma ana la, ana la, ana la.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah wannan alfarman zai je gaban zatin Allah ya yi sujuda, ya gaya ma Allah wasu kalmomi. Zatin Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak sal tuqa washfa tushaffa. Manzon Allah zai mana ceto a saurare mu, zai mana ceto wajen mizani, zai mana ceto a siraɗi. Manzon Allah zai yi mana ceto har masu manyan zunubai ya hana su shiga wuta ya kai aljanna. Wannan ranar ake tahowa da tawaga bayan tawaga, ranar da Alkur'ani yake ce mata yawma yajma'ukum li yawmil jam, ko ranar taron taro, wanda Alkur'ani yake gaya mata iza waqa'atil waqi'a ko alhaqatu malhaqa ko alqari'a. A ranar manzo Allah za a taho da su ya ce ina za a da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai an gama hisabi dukansu ba su cancanta su shiga rahama ba. Manzo Allah zai ce to ni kuma na ba su ainan da su a sanya su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma ba ta tsaya a nan ba fa. Alfarman manzon Allah har a cikin aljanna muƙami daraja kan daraja. Kuna wannan aljannan manzon Allah zai ce a tashe ku daga wannan aljanna zuwa wancan.
Sayyidina Rasulullah.
Ba shi ba ne wancan hadisin da ke cikin Musnad dai na Imamu Ahmad, hadisin ceton nan mai tsawo wanda manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya gaya masa zai bashi ceto, zai bashi ceto. Wannan hadisin na inni la ashfa'u unasan fa yashfa'un, Allah ya ce zai bashi ceto na mutum 70,000 bila hisabin wala iqabi. Wancan hadisin na Sayyidina Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar Siddiq, ruwawan Imamu Ahmad, ya ce da manzon Allah ya gaya musu Allah ya mai alkawarin mutum 70,000 bila hisabin wala iqabin, Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi al'ummanka da yawa. Manzon Allah ya ce kaman kana gurin ya Abubakar, ni ma na gaya mazatin Allah. Ya ce ai ma'anan hadisin kowane ɗaya shi ma zai shiga da mutum 70,000 bila hisabin wala iqabin. Kaga inni la ashfa'u unasan fa yashfa'u. Shine lamanan da Maulana Shehu Tijjani ya samu a gurin manzon Allah. Daga izinin Allah duk wanda ya anshi wuridinsa ya mutu yana yi zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Allah ya kara mishi yadda. Haka ya ce Sayyidina Abubakar ya ƙara cewa ya Rasulullahi ai wannan adadin ma al'ummanka da yawa. Manzo Allah ya ce ya Abubakar kaman kana gun na gaya ma zatin Allah haka, sai ya ce zai kamfata. Zatin Allah zai kamfata da kamfatarsa, kamfata biyu ya zuba a aljanna. Sayyidina Abubakar zai buɗe baki, Sayyidina Umar ya ce ya hasbuka ya Abubakar. Manzo Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ya ce da shi ya Abubakar ka san kamfatan zatin Allah, ai mala'ika ma zai kwashe duk duniya. Ya ce sadaka Umar. Amma sanda aka yi maganar ceton nan na farko, wani daga cikin sahabbai da sauri ya tashi ya ce ya Rasulullahi ka roƙan mun ubangijin ka tun farko ni in zama ina da namba ta ɗaya a cikin wayannan mutum 70,000 bila hisabi. Manzo Allah ya ce an baka. Wani ya yi motsi zai ce a bashi, manzo Allah ya ce a'a sabaka ka biha Ukasha. Ukasha ya riga.
Haka manzon Allah a wannan hadisin ya ce inni la ashfa'u summa la ashfa'u summa la ashfa'u hatta wa inna shaytana la yatadawalu an shafa'a. Manzon Allah ya ce zan yi ceto, zan yi ceto, zan yi ceto, har shaidan ranar sai ya riƙa ɗago wuya yana tsammanin zai samu wannan ceton. Wannan alfarma da aka mana, don Allah ta ina za mu iya kamanta abin da ya cancanta mu yi? Kila sai irin wannan zaman da za mu shaida muna tare da 'ya'yan gidan Sayyidina Rasulullah.
Gaske.
'Ya'yan gidan manzon Allah ya ishe ka, su ne masu isar da wannan rahman zuwa ga al'ummansa. Ko Sayyida Fatima az-Zahra alaiha salam, sayyidatu nisa'i ahli janna. Ai sanda aka yi aurenta, manzon Allah ya gaya mata ne ya ɗaura auren. Aka yi ce ya ɗaura. Ta ce da wani sadakin ya Rasulullah? Ta ce ai sadakin sauran mata duka da darahim ake biya, ni ma nawa sadakin ya Rasulullahi, mal farqu baini wa bainahunna, menene bambanci tsakanina da su? Ta ce a mayar da sadakin na, amma ka roƙan mani Ubangijinka ya sa mahari sadakina ya zama shafa'an al'umman ka ranar tashin
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka atake kuma mala'ika Jibril ya zo ya ce to Allah ya sa maharinki ya zama shafa'an al'umman babanki ranar tashin alkiyama. Kuma har ya zo mata da identity da bitaka, wani kati daga gurin Allah. Mala'ika Jibril ya ce to gashi Allah ya saya, ya sadaki.
An ba da certificate. La ilaha illallah.
Ita kuma ta yi wasici a sa shi a cikin lifafanta a kirjinta, Allah ya kara mata yadda. Ta ce za ta tashi da shi ranar tashin alkiyama, ta ce ci al'umman Sayyidina Rasulullah.
La ilaha illallah. Mun gode.
Wannan to mu da muke taruwa muke faɗin wannan a wannan rana, ka ce wannan katin ba ma ciki.
Gode. Muna ciki. Mun gode.
Yan uwa, mu so manzon Allah.
Alhamdulillah.
Son manzon Allah kadai, ka yarda, ka ji, kai shauki, ka so shi, wallahi wilaya ce.
Alhamdulillah.
Ko mu kalli sharifin, mu kalli waliyin zamanin Annabi Musa wanda Abu Ni'am ya kawo a cikin Huliya, wani wanda ya mutu ana ganin bai da alkhairi, bai da kirki, mutane ma suka ƙi kula gawan shi. Allah ya ma Annabi Musa wahayi. Annabi Musa fa, Annabi Musa a ce ya zo ya sallace ka, shi kan shi matsayi ne, domin Annabi Musa a cikin al'umman da Allah ya halitta ga baki ɗaya shine mai matsayi na uku, ko bayan manzon tsira sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suka ce, sai Annabi Ibrahim alaihi salam, sai wane? Sai Annabi Musa.
Musa.
Allah ce masa ya ka je ka ɗauki waliyina, waliyina, ka shirya janazansa ka sallace shi. Annabi Musa, tunda umarnin Allah ne, shi annabi ne, ya je ya ɗauka, sai da ya aikata, sannan sai ya zo kuma yana jiran ya tambayi Ubangijinsa, ya aka yi wannan bawan da bai da kirki a cikin al'umma ya zama waliyinka? Zatin Allah ya ce wata ran yana karatun wannan injilar taka, ya tarar da sunan masoyina Muhammad, ya ji yana son sunan, yana shauƙi, yana ƙauna. Allah ya ce daga ranar ban ƙara kallon abin da ya aikata. Wali kaga son manzon Allah wilaya. Don haka mu mun gode ma Allah da Allah ya tashi zaɓen mana wanda za mu bi.
Alhamdulillah.
Sai ya ba mu shugaban da dukkansa shi annabi.
Muhammadu Rasulullahi.
Ko har ma ya je zai gama diwaninsa a Sairul Kalbi, sai da je ina jin Sakafatu Ibrahim can sai yake alaihi salatu lahi summa salamu wa aqudu ila shuguli wa shuguli ya shugulu. Kaji uban gidanmu, ko aqudu ila shuguli, kamar fa ka gama ne ka je kana cewa za ka dawo, sai ya ce to zan dawo cikin shuguli na, dama kuma shugulin nan shine shuguli na. Yana yabon manzon Allah da wasu lafuzza wanda a waninsa ba za ka ji
Ba babu babu.
Ko Yana karatun subhanallazi asra, ya kalli subhanallazi asra, Allah ya kara masa yadda, yayi gaba ya baya, saboda shi Qur'ani Allah ya kawo shi ne dan ai tadabburi a ciki. Ko tadabburi aka ce, afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin. Dan haka shehu in yana karatun alqur'ani shi maulidin manzon Allah yake. Ya karanta subhanallazi ya je dawo ya ce kai fa amrun ta'ala an quburin wa khadin wa subhana man abdul ladayhi Bashir. Ba ubangijin da ya san kima cewa ya kai ubangijin da wannan bawan ma ya zama bawansa, dole tsarki ya tabbata a gare shi.
La ilaha illallah.
Saboda shine ma'anar subhanallazi asra bi abdihi layla. To mun gode ma Allah da ya sa mu cikin mu'innan mabiyan, ko mabiyan da Maulana Sheikh Tijjani dan Usmanu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa sahbuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami. A cikin nan muke, saboda duk wanda ka gani zaɓen sa aka tun a azal. A cikin urjuli na addu'o'insa na waridat da suke zo masa, ai yana gaya mazatin Allah khirli sahban fudala wa khirli min kulli shay'in khairuhu wa kulli. Kaga idan ka ganka kana cikin wannan min kulli shay'in din khairuhu wa kulli. Mun gode ma Allah wa mu so manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Duba da jagorori da mazaje da za su ba mu, zan tsaya ana tare da nasiha, tare da nasiha, tare da nasiha. Maulana ayi mana afuwa. Nasihan ‘yan uwa mazaje sun yi aiki a wannan bagiran da muke.
Na'am.
Dukkan magabatanmu, duk wanda aka kama aka faɗi, kama daga Maulana Sheikh Atiku radiyallahu anhu, Maulana Shehu Gibrima radiyallahu anhu, Maulana Sheikh Tijjani dan Usman radiyallahu anhu, Maulana Sheikh Kasani Kafinga, Maulana Sheikh Mai Hula, Maulana Sheikh Abdul Fatih, Maulana Sheikh Sharif Sal, duk wanda Maulana Sheikh Balarabe Jega, Maulana dukansu, kowa rayuwansa bahasi ne tami da yake nuna wallahi sun sauke da nauyin da ke kansu.
Dulu ma'arifi. Ka san gausi.
Sun riƙe al'umman manzon Allah a kowane yanayi take. To dan Allah, wai wannan foundation ɗin da suka yi suka fito da shi, ina tambayar mu kullum, me muka ɗaura a kai?
To.
Me muka ɗaura a kai? Dan uwa a Dr. Alhaji Murtala Sheikh Abdul Fatih wata rana yana gaya mu a Sudan, na kasa mance wannan magana. Ya ce Maulana ya koma Madina daji, amma dukka har masu rugogin da ke gun da ƙauyuka da al'umman gari na kusa da gun suna rayuwa ne a kafalan Maulana Sheikh Abdul Fatih, da cinsu da shansu da suturansu da makarantar 'ya'yansu da auren iyalansu.
La ilaha illallah.
To wannan ginin da aka yi, in aka zo aka yi tunanin me aka ƙara a gaba, da ni da kai da ku dukanmu abin zargi ne. Dukanmu abin zargi ne. Zakiru in ba zakiru irin su Maulana Doktor ba, zakiru sai ya zauna a zawiya yana raya ta da zikiri ƙarfe 3 a tashi a yi sallah, ya rasa sadaki. In yana da sadakin ya yi auren ya haifi 'ya'ya, zawiya ta kasa ɗaukar responsibilities. Idan ya mutu muka zo zaman wazifa gunda yake zama ma har mukan iya mu manta, ballantana mutuna ya bar mana wani nauyi. Ko ai duk ɗan zawiya almajirin Shehu Tijjani ai kayan shi ne. Ɗan zawiya to dole zawiya ta san da shi, ta san rayuwarsa, ta san ina ya tafi, ta san wa ya haifa, ta san wa ya je makaranta, ta san wa ya bai je ba, ta san wa ya je kasuwa, ta san wa bai je ba. Waccan dai zawiyar ta Shehu Tijjani da ta fara tun daga Abu Sam'un ta tafi Fas, ta zagaya ta dawo, almajiransa su Ibn al-Arabi al-Hatimi da sauran Ibn Arabi as-Sa'ihi ko cikin Rabat, duk zawayansu akan wannan turban.
Magabata har zuwa ga Maulana Sheikh Alhaji Abdullahi Inyas, duk haka ne. Shi ma ma'abocin failan haka ne. Wa'innan bajiman da muka ambaci sunansu, in ka san wanda ba haka ba ne ka zo ka faɗi.
Babu.
To amma wallahi kuma za mu iya, wallahi za mu iya. Idan kuna wazifa ku 10, kun san kanku, in dai ku 10 ne, ai za ku iya komai, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki ma alƙur'aninsa ai bai kula magana da mutum ɗaya ko? Kila kalma ɗaya ce ko biyu alƙur'ani, ya ayyuhal insan ko sai dai ya ayyuha annas ko ya ayyuhal lazina amanu. To ko ku 10 ne kuka taru, ai za ku iya gina society, za ku iya gina al'umma. To wannan haƙƙi ne faɗi, aikatawan ma haƙƙi ne. Ko an kasa taruwa a aikata, ni na aikata, kai ka aikata, shi ya aikata, wata rana ko muka riƙa faɗin tarihin, don rashin faɗin tarihi yana hana aiki.
Wallahi alazim.
Rashin hana tarihi, faɗin tarihi yana hana aiki. Su sun rayu a irin zamaninsu, sun yi duk abin da ya kamata su yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamarinsu, ya musu duk abin da ake mabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya anshi ayyukansu. Wata kisa da muka rawaita daga Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu akan Maulana Sheikh Abubakar Atiku, yana cewa wani bawan Allah yana da hali a Kano, irin mawadaci ne, ɗan kasuwa, almajiri, amma yanayin yadda yake jin ana faɗin tasawufu da zuhudu da matsayi na Maulana Sheikh Atiku, sai ya yi ma 'yan kasuwa attajirai aminansa alfaharin zai mallaki Shehu Atiku kuwa shi, inda kuɗi na da amfani, wata ran ma sai ya zo musu da shi. Ya zo ya zama almajirin zawiya, da shi ake komai, karatu, sannan kasuwa, ya zama ɗan gida. Shekaru yana hidima ga janabin shi. Ran nan sai ya aiko direba da mota a zuwa ɗauki Maulana. Shi direba a sauri a je a gaya ma shehi za a ɗauko shi. Direba ya zo ya gaishe da shehi, ya ce ai Alhaji ne ya ce mu zo mu ɗauki Sheikh Atiku, ya ce yana zuwa. Radiyallahu anhu. Ya shiga gida. Kuɗaɗen nan a tsawon shekarun nan da aka fara ba da su yanda suke a cikin kyalle bayan kyalle yanda suke, ya fito da su ya damƙa masa, ya ce a je a kai ma Alhaji a ce mun gode. Kun san amsan da Maulana ya bamu a ƙarshen wannan kissan? Ya ce kuna ganin Shehu Atiku bai kashe wannan kuɗin ba ne? Ya kashe, ya yi bukatansa. Amma almajirin Shehu Tijjani irin Shehu Atiku, wallahi Shehu Tijjani ba zai bari alfarmarsa ta tafi.
Dole. Sai.
Ba shi ba ne mai gora mai tusan ma Salatul Fatih an baka da Jauharatul Kaza asma'u maulaka Rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani?
Kamali duka. Babu.
Ba shi ba ne idan an taru ran mahashar a ranar zaka hau mumbar kana kamshi kana haske kamar na Badar, ana nuno ka Tijjani.
kana badar Wala
Almajirinsa irin wannan. Ai maganan da ake faɗi da cewar daga bakin Shehu Tijjani, ya muridi idza kunta fi amrin takafuhu fa qul ya Tijjani ladayka bisiratin, wallahi gaskiya ne.
Daidai imani.
Matasa, wannan janibin da na yi magana a ƙarshen muhabarar nan, Maulana Sharif, sai kun yi haƙuri. Wallahi sai mun dawo mun yi daftarin rayuwarmu don mu dasa akan abin da aka yi mana. Su sun mana komai, mu kuma mun kasa ma kanmu komai ma, ballanta namu ma waninmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan ƙarni da muka shiga ciki ya zama tunaninmu zai iya canza ƙarni a cikin hidimtawa.
Amin da Sayyida Fadima alayhi salam. Amin da Sayyida Fadima.
Wa alihi wasallam. Da yawa akwai wata gaba ta siyasa da an faɗe ta, 'yan uwa sai su yi ta cewa su ba 'yan siyasa ba ne, amma ba zai hana honorable ya kira taron malamai a hall da rawani da carbi su gama zaman, Su bi layi a ba su 10 10,000 ko 5 5,000, a ce ana roƙon addu'ansu kuma ana roƙon alfarman al'ummansu.
Amin da Sayyida Fadima. Amin da Sayyida Fadima.
To in haka ne, me zai hana a zawiya ku kiyaye ƙuri'un naku ma? Ko ba ku ba wani ba, ku riƙe kayan ku, wanda ya zo ya ce ya zo, sai ku ce ƙuri'an mu ɗari kaza ce. Maulana Sharif, Maulana Sharif.
Gaskiya ne. Ita ce fa magana.
Ko da ku 10 ne, ko ƙuri'an mu guda 10 ce za mu baka, amma muna da yaran mu suna so su yi karatu. Kwalbatin layin mu ya fashe, ba a karatu a nan layin, muna son mu samar da program ɗin yaran mu. Za mu iya.
Sosai.
Za mu iya. Al'umman Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu ɗan birni. Ba shi ba ne mai Ifriqiya lil Ifriqiyi?
No.
To ku karanta mana Ifriqiya lil Ifriqiyi. Wannan littafin idan ba a mallake shi ba, yana nan a kasuwa, naira 200 ne ko 150. Ka karanta Ifriqiya lil Ifriqiyi, za ka san menene mawkifin shehu a matsalan al'umma a cikin rayuwanta ta yau. Dole mu dawo mu kalli wannan guri, dole mu kawo, ba sai ko ka ki haɗa kan ma ka haɗa, amma dai ka kiyaye wannan amana. Wannan mutanen da ta ce ita ta yi intima'i da kai, to ta tabbatar da cewar kana sanin ina ta kwana, ina ta tashi, ina ta dosa, ina za ta. Muna cewa har ma mai iya biya ma yaransa makaranta din, in ya biya ya kamata ya kawo fayil ɗin su zawiya. A nan ne za mu san wane na da hali ya iya biya, wane bai da hali ya biya rabi, wane bai da hali ba zai iya biyan ko naira ɗaya ba. Mu ne za mu ɗau responsibility mu biya.
Da saka.
Wallahi matasa sai mun yi karatun tanasu. Ko da ma mu mai da ranakun mawalidin Maulana Shehu Tijjani ya zama ranan bayar da report ɗin aikin shekara na zawiya ba.
Na'am.
Mun zo yanzu yau ranar haihuwan Shehu Tijjani ne, to zawiyan mu daga bara zuwa yau suwaye suka tafi kasuwa da jarinmu na zawiya? Suwa muka je muka ko neman aikin nan? Akwai wani abu, duk mutumin da kuka haɗu kuka ce mu ne jama'an zawiya kaza, yaranmu guda kaza sun gama digiri kaza, tunda kana da hali ka ɗaukan mana ɗaya ko biyu, cewanku jama'an zawiyar kaza, to zai zame masa abin lura, zai iya yin wani abu. Duk wanda zawiya ta ɗauke shi ta tura shi, in ya tafi shi ba ruwanku da shi, kun tura shi dai ɗan zawiya. Duk da ya je ya zagaya abin da yake tunani a zawiya. Kuma wannan maganganun wasu ba sa so a faɗi, amma dole sai mun faɗi.
Dole.
Amana ce. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu duk waɗannan alfarmomin da muka lissafo manzon Allah ya mana, Allah ya sa mu shaida su a cikin al'umman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Amin da Sayyida Fadima.
Wannan bagire da muka taru, Allah madaukakin sarki ya sanya mu a gaban Sayyidina Rasulullahi
Amin da Sayyida Fadima. Amin da Sayyida Fadima.
Maulana Doktor, ku haƙuri da muka shiga wani abu daban, saƙon da muke buƙatuwan isarwa gaya. Kullum Maulana Sheikh Sharif, in Allah ya ba mu iko muka yi ziyara, abin da yake fara tuna mana tajdidin nan da ake faɗi fa, ku ne tajdidin, ba wani abu ba ne daban tajdidin. Ku ne ku isar da wannan saƙon ga al'ummar Sayyidina Rasulullahi. Allah ya mana damuwar da ƙasar mu take ciki, Allah ya ɗauke mana alfarman Sayyidina Rasulullahi.
Amin. Amin da Sayyida Fadima. Amin da Sayyida Fadima.
وبالصفات وكلنا في سائر الحالات.
آمين سيدة.
ثبت قلوبنا على الإيمان وتهدنا لعمل الإحسان.
آمين آمين.
انظر إلينا وانصرنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة. لكل من إلينا أحسن وجاده أما بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الولا من قده للكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.